Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na biyu. Shi ko Mahmud Fu'ad ya tambaya ko ina Zara take? Nan Fu'ad ke sanar da shi tana can sashen su Yazid. Jinjina kansa kawai yayi. Kana ‘yan uwansa Jamal da Fu'ad suka yi directing ɗinsa zuwa ɓangarensa da aka gyara masa. Babban abin da ya daɗa ba Yazid takaici shine cikin sassan marigayi mahaifinsa aka baiwa Mahmud masauki. Da gaske da ƙarfi so ake a mallaka masa sarautar gidan. Bayan duk tsawon shekarun da ya ɗiba yana jiran wannan mulki ya faɗo hannunsa. Duk wani taron sarakuna na mahaifinsa idan ba zai samu damar halarta ba, shi yake wakiltawa. Komai na mahaifinsa shine a kai. Sai yau rana tsaka da Mahmud bai san wahalar komai ba na masarauta, amma a ce shi zai gaji mahaifin nasu? Idan aka yi haka tabbas ba a yi masa adalci ba. Da yawan mutane suna masa laƙabi da wakilin sarki, wasu ko magajin sarki suke kiran shi. Amma yau rana tsaka a ce ɗan uwan shi ne zai gaji sarautar da ya jima yana burin a bashi? Tabbas hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ba zai taɓa barin hakan ta kasance ba. Da wannan tunani ya ƙarasa sashensa cikin huci kamar zai kifa ƙasa. Zuhura matar Yazid na zaune a hamshakin falon su, da yaranta biyu, namiji mai kimanin shekaru 6 sai mace mai kimanin shekaru 4. Suna ta zuba surutu da murna ganin ‘yar uwarsu Zahara wacce saukar ta ƙasar kenan. A haka Yazid ya shigo kamar zai kifa ƙasa. ‘Yar Sanur ta tafi a guje tana ƙoƙarin ɗalewa jikinsa tana faɗin, "Daddy, guess who is here?" Sai dai Yazid bai bari ta ƙarasa ba, ya ture ta daga jikinsa cike da tsawa. A matuƙar razana yarinya ta kauce kamar za ta kurma ihu. Ta juyo a guje zuwa ga mahaifiyarta. Kuyangin da ke kai komo tsakanin sashen tuni suka soma kamewa suna zubewa ƙasa. Sanin ƙasaita da mulkin da ubangidan nasu ke da shi. Hanyar da Yazid ya bi ba bai isa taka ba. Daidai da matar tasa da yaran nasa ba su ishe shi kallo ba. Ya nufi sama kamar zai kifa saboda tsananin hucin da yake. Nur ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Momi, me ya samu Daddy?" Kafin Zuhura ta bata amsa, namijin mai suna Abdul Jabbar da suke kiran shi da Sultan ya ce, "Me yasa yake faɗa?" Dafa yaran duka Zuhura ta yi, ta ce, "Ku zauna da addar ku Zahara, zan je in dubo Dad ɗinku." Gaba ɗaya yaran suka jinjina mata kai har da namijin. A falon sama ta same shi ya kwaɓe rigar sarautar da ke jikinsa sai singlet. Gorar ruwa mai sanyi a hannunsa yana ta kwankwaɗa. Lokaci guda yana fidda wani irin huci. Ta jima tsaye a wajen tana karanta mijin nata kafin ta nufi gefensa ta ɗan zauna a ɗarare. Cikin kwantar da murya ta soma faɗin, "My prince, wai me ke faruwa ne? Why are you like this? Ka ba yaran nan tsoro fa." Ta ƙarashe cike da kulawa. Kwankwaɗar ruwan ya kuma yana farzar da huci a hankali. Kana ya soma faɗin, "Wannan ba zai yiwu ba. Ba zan ƙyale shi ya ɗauki abin da na jima ina rayuwata a kai ba. Ta yaya ma za a yi rana tsaka zai dawo ya ce wai zai amshi sarauta? Uban me ya dawo da shi masarautar nan? Me ya sani game da mulki da sarauta? Wallahi idan za a kashe rai a masarautar nan, ba zan ƙyale shi ya karɓi abin da yake halali na ba, abin da na yi wahala a kai. Babu wanda ya cancanci mulkin masarautar nan face ni Yazid." Ya ƙarashe cikin tsananin huce yana buga ƙafarsa daga zaune alamun ƙunar zuciya, haɗi da matse gorar ruwa da ke hannunsa. Lokaci guda kuma sai ya jifa da gorar ruwa har sai da ya sa Zuhura ta ɗan firgita. Ta ɗago tana dubansa a hankali kamar mai tsoron kallonsa. Sauke ajiyar zuciya ta yi, don ta san halin mijin nata. Hannunsa ta janyo cikin nata duk da rawar tsoro da hannunta ke yi. Ganin bai gwale ta bai sa ta ɗan ɗora kanta a gefen kafaɗarsa. Lokaci guda take furta, "My prince, ni fa wannan sarauta bai dame ni ba as long as our family is happy. Ban damu sai ka yi sarauta ba. Kuma ya Mahmud shine gaba da kai. A gani na shi ya kamata ya gaji baba." Ba ta kai aya bai dakatar da ita da faɗin, "Ya ishe ki haka. Ke wace ce da zaki faɗa min ra'ayinki? Yaushe kika fara faɗin ra'ayin kanki a gidan nan? Tashi ki fita kafin raina ya ɓaci. Ba na son jin komai. Tashi ki fita. I want to be alone." Dubansa ta kuma yi, kamar za ta yi magana, sai dai irin kallon da yake mata, ta san babu ƙofar magana. A hankali ta miƙe ta nufi ƙofa tana kuma waigowa cike da firgici da tsoron mijin nata. Bauchi. Cike da matsanancin tashin hankali Ansar ya taso daga mazauninsa ya komo gabanta. Ya durƙusa nan inda take tashe shekar kuka bayan ta gama karanto masa abin da ya faru da ita shekarun baya, shekaru 15 da suka shuɗe. Cikin tsananin ƙunar yake furta, "Dama abin da suka miki kenan? To ai Hibba, yanzu ne ma ba zan iya barin ki ki koma cikin wa'annan dabbobin ba. Hibba, no, no, ba zan iya bari ba." Cikin kuka ita ma ta miƙe tana furta, "Ansar, ban sanar da kai ba sai da ka amince min da buƙatata. Ka faɗa min, ta ya zan iya cika alwashin da na ɗauka na fansar rayukan iyayena har biyu? Ta ya zan samu adalcin da nake nema a kaina da iyayena? Ansar, mutanen nan suna da kuɗi, suna da ƙarfi, suna da mulki. Ba zan iya shari'a da su ba, amma zan iya rama abin da suka min. Ansar, ko a addini ban yi kuskure ba don na rama abin da suka min. Kuma hanya mafi sauƙi da zan bi haƙƙina shine in shiga rayuwarsu in tarwatsa su. Kuma wallahi alwashi na ɗauka sai na tarwatsa su.
Ansar, ba za ka iya tsaye da ni ba yanzu. Ta ƙarashe cikin matsanancin kuka mai taɓa zuciya. A hankali ya furzar da huce yana dubanta, kana ya jinjina kai a hankali. Shafa fuska saye da tafukansa duka biyu, kana ya zauna akan doguwar kujera rijib. Kina da taurin kai, ya furta a hankali. Muhibba ta tako gabansa a hankali ta duka a ƙasa. Don Allah ka mun wannan, ko don iyayena. Ta yi magana cikin tsananin rawan murya. Da gefen idanu yake dubanta. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci, kana ya ce, Hibba, ki yi haƙuri. Yanzu ba zan iya barin ki ki shiga cikin wannan hatsarin ba. Hibba, me na zama? Ba na nan bale in kare ki. Sannan me zan ce da mom? Na ci gaba da mata ƙarya cewa kina makaranta a Jos? Idan kuma ta ce za ta kai miki ziyara fa? Idan wani abu ya faru fa? Idan kuma plan ɗinki bai tafi daidai ba fa? Hibba, idan na rasa ki fa? Kina tunanin zan iya jurewa? Ya ƙarashe cikin tsananin rawan murya ga idanunsa da suka kaɗa suka yi jazir. Sai ta miƙe tsaye tana goge ragowar hawayenta. Kana ta ce, shekara ɗaya tak zan yi a cikin fadar. Da zarar an gama rikicin mulki, da zarar na gama tarwatsa su, zan san yadda zan yi in fice daga wannan wajen. Sannan ni da kai za mu zo mu kasance tare. Please doctor, ka mun wannan alfarma idan har da gaske kana ƙaunata. Ƙuri ya mata. Kana ya kuma miƙewa tsaye yana mai zagaye falon, yana fitar da huci a hankali. A hankali yake furta, wannan hukuncin ya yi tsauri Hibba. Ansar, ta kira sunansa a hankali. Sauke ajiyar zuciya kana ce, shikenan. Ba na son ki tunanin ba na son ki. Zan yi komai idan har zai kasance farin cikin ki ne. Akwai Umaima, ‘yar ƙanwa Hajiya Turai Giwa Abdul Jabbar mai rasuwa. A gaban Hajiya Turai take zama. Zan kira ta na sanar da ita cewa akwai ‘yar uwata. Za ta zo karatu na tsawon shekara guda a nan asibitin koyarwa na Jos. Kuma ta rasa masauki, gashi bata san kowa ba. Zan roƙi alfarma ta baki masauki a nan fadar su. Kar ki damu, Umaima mutuniyar kirki ce. Sabon social media muka yi da ita. Tana following ɗin page ɗina wanda nake ba da shawarwari akan irin abincin da mutum zai ke ci don ya rage tumbi da ƙiba da sauransu, da yanayin motsa jiki da ya kamata a dinga yi. To daga nan muka yi sabo da ita. Idan na je Jos har gayyata ta fada take yi, ta yi min tarba mai kyau. So na tabbata ba za mu samu matsala daga wajenta ba insha Allah. Tsananin farin ciki ya cika ta, ta ji kamar ta yi tsalle ta rungume shi. Godiya ta yi ta jero masa cike da farin ciki. Ansar ko dubanta yake kawai cike da tausayawa, musamman idan ya tuna labarin da ta gama bashi. A 'yan kwanakin Muhibba ta soma shirin tafiya fadar Jos, don tuna Ansar sun gama magana da Umaima, wacce ta bashi tabbacin ya wuce neman alfarma a wajenta. Fada gidansu ne shi ma, masauki ko na mutum nawa yake buƙata zai ko samu, balle kuma kanwarsa. A ɓangaren mom ɗin Ansar kuwa, sanar da ita ya Muhibba makaranta za ta tafi Jos, kamar yadda suka tsara shi da Muhibba. San mom ba ta da labarin wannan al'amari nasu, da haka ko da ta ce za ta yi Muhibba rakiya, sai Ansar ya ce ta zamanta kawai tunda ba lafiya ce ta ishe ta ba, shi zai kai ta. Hakan kuwa aka yi, Muhibba ta gama shirinta suka yi sallama da mom. Kana suka nufi Jos babban gida. Kishingiɗe yake akan da duma shatin kwabo ta zallar fata. Yana sanye da riga 'yar shara irin ta shan iska masu sarauta. Gaba ɗaya sai shekarunsa suka bayyana, ba kamar lokacin da yake Turai yake saka ƙananan kaya ba, da ke ɓoye shekarunsa. Don san ba za ka ba shi shekaru 46 ba lokacin da yake ƙasar Spain. Yau kam sai Zahra ta ga girman baban nata ya ɗan bayyana. Duk da cewa Allah ya shi mai kyan ƙira, da sallama a bakinta ta shigo farfajiyar harabar benen inda Yarima Mahmud ke kishingiɗe. Ya aje jaridar da ke hannunsa yana amsa mata, haɗi da miƙewa sosai ya zauna. Kyakkyawan murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya alama da hannu ga dogarai biyu da ke tsaye a wajen kamar an dasa su. Babu musu suka sa kai suka fice cike da risinawa. Kamar kullum, yau ma fuskar ta a murtuke take. Alamun har yanzu bata yi na'am da hukuncin da mahaifin nata ya yanke ba, na dawowa ƙasarsa ta gado da suka yi. Gyara zaman shi ya ɗan kuma yi, har yanzu da murmushi yake dubanta. Lokaci guda ke furta, kayan nan sun miki kyau, my princess. Ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi tai, a taƙaice ta ce, barka da hutawa fa. Hannunta guda ya kamo yana faɗin, Zahra, ɗago ki kalle ni. Da ɗan yi raurau da idanu tana dubansa, shi ɗin ma ita yake duba. Zahra, Spain ba ƙasar mu bace. Dole duk daren daɗewa mu dawo nan wata rana. Ina fata kin fahimci haka. Share hawayen da suka gangaro mata tai, kana ta soma faɗin, fa, ba wai dawowa Najeriya ne ba na so ba. Na baro rayuwata gaba ɗaya a Spain fa. Abokaina, makaranta da komai ma. Ta ɗan ware idanunta kana ta ci gaba da faɗin, yanzu kuma abu mafi muni, mami yanzu za ta sa ka kai aure. Sannan fa na tsani Anti Rahima. Ba na son ka aure ta fa. Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Ba ta kai aya ba ko babban bawan Yarima Mahmud mai kula da al'amuransa, mai suna Uban Doma, Ya shigo haɗi da zubewa cike da ladabi irin na babban gida, yake faɗin, "Allah ya taimake ka. Jakadiya ta sanar da ni isowar baƙuwarka." Ya yi magana kansa a ƙasa. Duban Zara Yarima Mahmud ya yi, a nurin fuskar ta ya kuma ɗaukewa cak. Dan ta tabbata Anti Rahima ce ta iso, kamar yadda ta ji ɗazu kakarta na magana da jakadiya. Ba dan yana da niyyar maraba da baƙuwar tasa ba, sai dan bai so mahaifiyarsa ta kawo wani zargi ko kokonto game da shirinsa. Hakan ya sa shi ya ɗan yi gyaran murya kaɗan, kana ya jinjina kai a hankali. Uban Doma ya san me hakan yake nufi, don haka tuni ya kuma rusunar da kansa yana mai faɗin, "Godiya take Yarima Yarimomi, magajin masarautar Jos. Allah ya baka gidanku, ja zamaninka." Ya ƙara shi yana mai baza jab babban gyaran da ke jikinsa. Haɗi da miƙewa ya fice yana mai ƙanƙan da kai alamun girmamawa. Ya ƙara shi yana mai baza jab babban gyaran da ke jikinsa. Haɗi da miƙewa ya fice yana mai ƙanƙan da kai alamun girmamawa. Zara ko tana jin haka ta miƙe tana mai furta, "Fa, zan je ƙofar Anti Zara. Na barka lafiya fa." Yarima Mahmud ya dakatar da ita da faɗin, "Ki tsaya ku gaisa da Rahima." Kanta a ƙasa kamar za ta kuka take faɗin, "Amma fa." Kasa ƙarashe magana ta yi. Gani yadda mahaifin nata ya kafe ta da daradaran idanunsa masu firgita da duk wani mai laifi. A hankali ta shiga jinjina kai ta ce, "Shikenan, ina ƙasa." Ya jinjina mata kai a hankali, kana ta miƙe cike da risina ta sauko ƙasa. Tafe yake akan ƙosashen dokinsa da shi kansa dokin tafiyar ƙasaita da mulki yake. Ko ba a ce ba za ka fahimci daga kilisa ya fito. Bayan tattaunawa da su Galadima, hakimi, waziri da sauransu da suka gabatar a yammacin jiya kan batun ba da sarautar. Dole ne ma ya fita kilisa ko zai rage wasu damuwar da suka yi masa yawa a cikin kai. Dogarai guda biyu ke take gabansa, biyu na take bayansa. Suna tafe suna koɗa Yazid, abin da ya fi so a rayuwarsa. Kamar daga sama ya hango ta tafe sun nufi sashen mai martaba ita da jakadiya. ‘Yan mata biyu suna take musu baya ɗauke da faranti na alfarma. Shi umman murmushi Yazid yayi, kana ya gyara murya daga nan inda yake akan doki. Cike da ladabi dogarai suka tsaye da dokin, dan sun san gyaran murya ubangidan nasu me take nufi. Lokaci guda bawa ya ƙara haɗi da dukawa, Yazid ya taka bayansa ya sauka daga kan dokin. Kankace me, guda ɗaya ya buɗe lema ya rufa Yazid ɗin, wanda tuni ya doshi Rahima da jakadiya cikin tafiyarsa irin ta masu ji da mulki da kuma isa. Suna ƙarasowa gaban Rahima ya yanke ya faɗi, dan ƙamshin turarensa kurin ta ji ta fahimci shine ya ƙaraso wajen. Janye hula a tabbata da ke rufe da fuskar ta tai, tana mai kuma tabbatar wa idanunta. Da na jakadiya da bayan nan suka soma zubewa suna gaida Yazid. Duban jakadiya ya haɗi da yin gyaran murya, kana ya furta, "Jakadiya, ina son yin magana da Rahima." Jakadiya ta ɗago a hankali tana cewa, "Allah ya taimaki Yarima Yazid. Gimbiya Rahima tana kan hanyarta ta gana da Yarima mai jiran gado." Bai bari ta kai aya bai dakatar da ita faɗin, "Jakadiya, kin kuwa san da wa kike jayayya?" Cikin tsananin fushi yayi maganar, yayin da dogaransa ke ci gaba da faɗin, "Hattara jakadiya, hattara dai jakadiya, Allah ya huci ran wakilin sarki marigayi." Cike da tashin hankali jakadiya ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana mai furta, "Tuba nake Yarima, tuba nake wakilin mai martaba. Allah ya huci zuciyar Yarima, tuba nake." Bai ce komai ba sai gyaran murya da ya ɗanyi. Da na jakadiya ta umarci bayan nan da su baiwa Yarima Yazid da Rahima fili su yi magana. Shi ma Yazid alama yawa dogarawan nasa cewa su ba su waje, har da mai riƙe lema. Cike da ladabi suka ba su waje, ya rage daga Rahima sai shi. Shi umu murmushin nan nasa na kan fuskarsa yake dubanta. Banda lugure babu abin da ƙirjin Rahina ke yi. Da so mai yan waige-waige tana kuma furta, "Yazid, dan Allah ba a nan ba. Me kake tunani kana yi ne? Idan yayanka ya gan mu fa, me kake tunanin zai zaton muna tattaunawa? Na faɗa maka daga yanzu babu komai tsakaninmu. Ya riga da ya ƙare tun lokacin da Mahmud ya amince zai dawo masarautar nan. Dan Allah ka rabu da ni, ka yi nesa da ni." Ta ƙarashe cikin huci. Murmushin bai bar kan fuskarsa ba, idanunsa a kannare yake dubanta. Lokaci guda ya tsime haɗi da furta, "Shut up! Babu wanda yake ɗaga min murya, bari ki ji in faɗa miki." Ya kuma kannare idanu yana ƙare mata kallo daga sama har zuwa ƙasa. Wannan shi murmushin na nan akan fuskarsa. Ya ci gaba da furta, "Ko yayana ya sani? Ya san saurana zai kwasa kuwa?" Ya ƙarashe yana wani shafa haɓarsa. Waige-waige Rahima ta ci gaba da yi, kana ta rage murya sosai ta ce, "Yazid, na roƙi arzikinka, kar ka rusa min farin cikin da na jima ina mafarkin samu tare da Mahmud. Don Allah ka bani na cika wannan buri na na mallakarsa." Murmushi mai ɗan sauti wannan karan yayi, sannan ya ce, "Ba zan hana ki auren Mahmud ba, amma da sharaɗi guda ɗaya." Ɗagowa tai tana dubansa cike da ƙosa, kana ta ce, "Menene sharaɗin?" Hannayensa ya harɗe ya maida su baya, kana ya gyaran murya kaɗan. "Sharaɗin shine, ko bayan kin aure yayana, za mu ci gaba da mu'amala da juna. Idan ya yi miki ba ni da matsala, idan kuma bai miki ba, ina mai tabbatar miki, ni da kaina zan tunkari Mahmud na sanar da shi komai.
Sannan zan sanar da matata Zuhura kalar cin amana da kike mata, alhalin ke babbar ƙawarta ce. Kin san ni Yazid zan iya duk abin da na jero. Ya ƙarashe shi Umar murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya kuma gyara tsayuwarsa, bai daina murmushin ba yake ci gaba da faɗin, ki je ku gana da yariman naki. Idan kun gama nima akwai ganawarmu da daddare a inda muka saba haɗuwa. Ya ƙarashe yana mai faɗaɗa murmushinsa. Lokaci guda ya alama ga dogarawansa suka ƙaraso, kana ya dubi jakadiya da ita ma ƙarasowarta kenan. Ya yi gyaran murya ce, jakadiya, na bar Gimbiya Rahima lafiya a hannunki. Da fatan Gimbiya za ta kular min da yayana fiye da yadda marigayiya ta kula da shi. Ya ƙarashe da murmushin nan nasa mai tsorata wanda ake jifansa da shi. Ana yin murmushi ne a ji sanyi, amma na Yarima Yazid san ba haka ba ne. Tsoratarwa yake, yanda ya bambanta da sauran mutane kenan. Zahra da ke leƙensa ta windo, haka kurum ta ji tattaunawa da Uncle Yazid suka yi da Rahiman bai kwanta mata ba. Ita dai Allah na gani ba ta ƙaunar matan nan, ba ta son ta da faɗinta. Sam tarayyarsu bai kwanta mata ba. A hankali ta sauke ajiyar zuciya haɗi da koma cikin falon, ta zauna akan kujera tana jiran ƙarasowarsu. Shigowarsu ta daidai da sakkowar Yarima Mahmud cikin shiga ta mulki da kamala. Ya yi kyau har ya gaji. Ba Rahima da ta daskare tana kallon yadda yake sakkowa daga benen kamar wani ɗawisu ba. Hatta Zahra sai da ta yi bakin da mahaifin nata yi. Ta saki murmushi a hankali tana maido da dubanta ga Rahima, wacce ta kafe faɗinta da idanu kamar za ta lashe shi. Take a nurin fuskar Zahra ya ɗauke. Jakadiya da sauran bayi tuni sun zube suna gaisuwa. Rahima kam gaba ɗaya ta shagala da kallon Yariman nata. Har sai da jakadiya ta ɗan taɓa ta kaɗan, alamun ta sadda idanunta. Kada Rahima ta yi ɗan ƙoƙarin saita kanta, haɗi da sadda idanunta ƙasa. Ta ɗan janyo hular alkyabbarta zuwa goshi kaɗan. Cikin tafiya irin wanda jinin mulki da sarauta ke yawo a jininsa, Yarima Mahmud ya ƙaraso falon. Gaba ɗayansu kuma risina suka yi suna gaida shi cike da girmamawa. Kana bayan nan guda biyu suka ƙarasa kan tamfatsetsen kafet ɗin suka aje tiran da ke hannunsu, wanda ke rufe da ƙyalle masu ruwan zinari, a kan da duma mai taushin gaske da ke kan kafet ɗin. Da na suka kuma risina suna masu komawa can ƙarshen falon kansa a ƙasa. Jakadiya ce ta buɗe murya tana faɗin, Allah ya taimaki ɗan sarki jikan sarki, Allah ya taimaki babban yariman yarimomi a faɗin masarautar nan. Madalla da samuwarka a wannan masarauta. Hasken annurinka ya haskaka ilahirin wannan masarauta. Ɗawisu kake sarkin ado, farin wata kake shakallo. Jakadiya tana maraba da saukanka yariman yarimomi. Ƙasaitaccen murmushi ne akan kyakkyawar fuskarsa. Ya ɗan yi gyaran murya kaɗan, kana ya furta, madalla da wannan yabo naki jakadiya. Jakadiya kai a ƙasa take furta, godiya da ke yariman yarimomi. Idan ka min izini zan gabatar maka da isowar Gimbiya Rahima, zinariya ƙwara ɗaya tak a masarautar ƙasar Akwanga. Ta ƙara shi tana nuni ga Rahima, wacce kanta ke ƙasa sai faman murmushi take. Jinjina mata kai ba tare da ya kuma furta komai ba. Jakadiya ta soma matsawa da baya. Kanta a ƙasa take furta, na bar ku lafiya, Allah shi taimake ka. Ta ƙara shi tana mai ficewa daga falon. Lokaci guda Mahmud ke takowa zuwa gaban Rahima da farin cikin ta ke ninkuwa. Tana jin sanda ya matso gab da ita, ta kuma sadda kanta ƙasa tana faɗin, barka da sauka Your Royal Highness. Murmushi ya da gefen bakinsa, haɗi da jinjina kansa alamun amsa gaisuwar tata. Lokaci guda yake nuna mata kujera yana faɗin, bismillah. Ba musu ta isa ta zauna akan kujerar da ya mata nuni da shi. Zara ta ɗan dube shi tana so ta soma zuba masa shagwaba, sai dai san bata ga wannan fuskar ba. Dan gaba ɗaya mahaifin nata ya juye mata babban mutum ne yau. Kamar wani babban basarake. Sai ka ce ba faɗinta da ta saba tsalle-tsalle a jikinsa ba. Ita wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa bata so suka da Najeriya ba, dan ta san dole wannan sarauta ta zama shamaki tsakaninta da faɗinta. Ba za su taɓa zama kamar yadda suke a baya ba. Ita ma nuni ya mata da kujerar da ke kusa da Rahima ya ce ta zauna. Ba musu ta isa ta zauna cike da cin maganin da take. Rahima ta ɗago tana duban ta fuska ɗauke da murmushi. Zara dai bata ko tanka ba, sai ma daɗa ɗaure fuska da ta yi. Duban da mahaifinta ya mata ne ɗan sa ta sakin fuska kaɗan, kana ta gaida Rahima. Rahima ta amsa cikin ɗan sakin fuska tana so ta ƙirƙiro ‘yar hira a tsakaninsu. A taƙaice kawai Zaran ke amsa ta. Shi ɗin ma dan da mahaifinta ne, duk da rabin hankalinsa na ga wayar salulansa. Suna nan a haka uban Doma ya shigo cike da risinawa, haɗi da zubewa yana furta, Allah shi taimaki babban yarima, Gimbiya Umaima tana neman izinin shigowa. Jinjina kai kaɗan Mahamudu ya alamun ba da izini. Godiya uban Doma ya, kana ya fice yana sanar da Umaima cewar an mata izini. Cike da risina Umaima ta shigo ta gaida shi, kana ta ce, ya ina son kamin izini ne na ɗauki Zara, don ta taya ni tantance kalolin abincin da zan sauƙi baƙuwata da shi. Ƙawata za ta iso masarautar nan a yammacin yau da yadda Allah. Ta ƙarashe fuska ta ɗauke da murmushi. Zara da kaman dama akan ƙaya take, ta yi zumbur ta miƙe haɗi da shagwaɓe fuska tana faɗin, pa please. Murmushi ya ɗanyi kaɗan, Kana ya jinjina musu kai alamun suna iya tafiya. Umaima ta rusuna haɗi da masa godiya. Ita ma Zaran godiya ta yi masa cike da rusunawa. Kana Umaima ta ja hannunta suka fice. A ɓangaren Rahima kuwa, ma iya cewa hakan ya fi mata daɗi. Dan dama ba wai son zaman yarinyar take a wajen ba, kawai don babu yadda ta iya ne. Da ta soma zaƙewa tana sanar da shi kalolin abincin da ta girka masa. Ta yi alamu da hannuwa cewa bayan su zo su buɗe farantan da suka shigo da shi. Sai dai gogon daki-daki kurum yake dubanta, yana karanta halaye da ɗabi'unta. Duk da hirar tasu ma iya cewa Rahiman ce ke yin akasari. Isowar su fadar kenan suka tadda wata mata sai gudu take, wasu mutane na biye da ita. Gashin matar ya yi duguzum, alamun hauka. Yanayin ta yadda take gudu kaɗai zai tabbatar maka da babu hankali a jikinta. Duk da bata iya ganin fuskar matar gaba ɗaya ba, tsika jikinta ta tashi sosai ganin wannan mahaukaciyar mata. Suna a haka wani bafada ya ƙaraso don yi musu iso zuwa cikin fadar. Muhibba bata ƙara firgita da lamarin matar ba, sai da matar ta ƙaraso gabanta ta tsaya cak tana kallonta da wani irin kallo da idanuwanta masu firgitarwa. Siffar matar kaɗai abin firgitarwa ne, kamar irin bayan da aka ciyo su a zamanin farko, gashi bata furta ko kalma ɗaya ba, sai wani irin kallon ƙurilla kawai take binta da shi. Ƙirjin Muhibba ya ci gaba da buga a daidai lokacin da wasu dogarai ƙarfafa har guda uku suka iso a guje, suka cafke matan nan da ke ta zillewa, tana waiguwa tana kuma duban Muhibba. Ita ma Muhibban duban matar take har suka ɓace wa ganinta. Ansar ne ɗan sunkuyo kaɗan kana ya ce, "Are you okay?" Ta jinjina masa kai a hankali, daidai sanda aka buɗe musu wani tafkeken gate mai ɗauke da kuyangi sahu-sahu. Duk inda suka zo wuciya sai kuyangin nan sun rusuna sun gaida su. Tafiya mai ɗan tsawo suka yi kafin suka soma hango cikin masarautar. Dogarin da ya musu rakiya ya sa da kansa cike da rusunawa, kana ya ce a nan zai bar su, akwai waɗanda za su zo su ƙarasa da su ciki. Ansar ya jinjina masa kai, murmushi akan fuskarsa haɗi da masa godiya. Maido da dubansa ya ga Muhibba, wacce har yanzu kamar bata cikin hayyacinta. Kana ya ɗan gyaran murya ce, "Hibba, are you sure about this? Hibba, ko dai mu koma gida? I don't know, but I have a bad feeling about this." Ya ƙara shi cike da kulawa. Ƙaƙaro murmushi ta ce, "There is no going back. Na riga na fara, dole ne na ƙarasa." Ta ɗan yi jim, kana ta ci gaba da faɗin, "Ganin matan nan ya firgita ni, san ba ta yi kama da bil'adama ba." Ɗan dubanta kaɗan Ansar ye, da gani ba mai hankali ba ce, mahaukaciya ce. Kin ga yadda ta zo ta samu a gaba da kallo? Kamar mai son yi mana magana, musamman ma ke. Muhibba ta jinjina kai a hankali. Allah kaɗai ya san sila haukan matan nan. Ta yi maganar a hankali ita ma. Sauki ajiya zuciya Ansar ya ɗanyi, kana ya ce, "Muhibba, fada gida ne mai kunshe da halittu iri daban-daban, wanda ido ka iya gani da ma wanda idanuwa ba za su iya gani ba. Muhibba, fada babban gida ne wanda komai ka iya faruwa a cikinta. Duk yadda aka ce miki akwai mulki da sarauta, to zai matuƙar wahala a ce babu zalunci, sai waɗanda Allah ya kiyaye su. Akan neman mulki da sarauta ta duniya, wasu mutanen babu abin da ba za su iya ba. Shi yasa san ban so ki dage da ƙudurin nan naki ba, dan dai kawai babu yadda na iya ne." Ta furzar da huci a hankali, sannan ta ce, "Ansar, mecece makomar rayuwata? Shin da wace fuska kake kallon rayuwata a halin yanzu?" Matsowa kusa da ita ya yi mata ƙuri da idanuwa na wasu daƙiƙu. Gwarzuwan mace, jaruma a filin daga. Mace ƙwaya ɗaya tag da ta rungumi gungun mayaƙa majiya ƙarfi masu ɗauke da manyan makamai. Takobi ɗaya tag da za ta yi zara, ta kwantar da dubban takobbai da suka zagaye ta suka yi mata ƙawanya. Sarauniya ƙwara ɗaya tag a ilahirin masarautar nan. Ido cikin ido yake duban ta sanda yake furta mata kalaman. Tabbas sai ta ji tsoron da ya lulluɓe ta ya yaye. Ji ta ya bata wani irin ƙarfin gwiwa wanda ko a baya bata samu hakan ba. Tabbas sanda ta sa kafarta a cikin masarautar nan, abubuwan da suka faru shekarun baya sun shiga dawo mata daki-daki. Sannan tsoro da firgici sun mamaye zuciyarta. Amma yanzu da Ansar ya mata waɗannan kalamai, sai ta ji zuciyarta ta kuma samun ƙwarin gwiwa. A hankali ta jinjina masa kai, kana ta ce, "Na gode da ka ɗauke ni a matsayin jaruma, kuma insha Allahu ba zan baka kunya ba. Za ka yi alfahari da ni a lokacin da na kawar da mulkin zalunci da waɗannan azzaluman bayi na Allah suka gina a doron ƙasa. Labarin masarautar nan da kalar zaluncin da suka yi ba zai shafe a tarihi ba. Zan zamanto sanadin bankaɗo wasu baƙaƙen sirrika da suka jima da binnewa. Labarinsu zai zamo izina ga wata al'umma da za ta zo nan gaba." Ta ƙarashe tana goge hawaye masu zafi da suka gangaro mata. Ansar ya sauke ajiyar zuciya a hankali, don ko babu komai yanzu hankalinsa ya ɗan kwanta. Ya cire wa Muhibba duk wani sauran burbuɗin tsoro da ke kwance a cikin zuciyarta. Yaƙi ta tara, wanda shi kansa bai isa ya ce ga yadda za ta kaya ba. Don haka dole ya ƙarfafa mata gwiwa. Don ko Muhibba tana tsananin buƙatar hakan daga gare shi. Yanzu ne na ga asalin Muhibbar da na sani, wadda ba ta felin a duk abin da ta sa a gabanta da izinin Allah. Always remember we are together.
Duk abin da kika ji ya canza, don't forget I will always be here. Muhibba, ina son ki with all my heart. Bayan labarin ki gaba ɗaya da na ji yau, kin kuma zama tauraruwa guda ɗaya tak a birnin zuciyata. I will wait for you till the end of this. Ya ƙarashe cikin tsananin sanyin murya, wanda ya sanya wani ɓangare na zuciyar Muhibba tsananin tausayin Ansar ɗin. Ansar da mahaifiyarsa su ne komai na rayuwarta. Mutanen da suka buɗe mata ƙofofin alkhairi a lokacin da duniya ta yi mata ɗaurin goro. Mutanen da suka zamo shimfiɗa mai taushi a gare ta a lokacin da duk inda ta saka ƙarƙarin ta ƙaya ce mai tsananin suka. Shin taya ma za ta mance da halaccin da waɗannan bayan Allah suka mata? Da izinin Allah ba za ta taɓa watsa musu ƙasa a idanu ba. Za su same ta mai riƙo da alƙawari. Suna nan haka wasu kuyangu 'yan mata guda biyu suka katse musu nisan da suka yi a duniyar tunani su duka biyun. Cikin ladabi irin na babban gida, kuyangin suka gaida su. Kana ɗaya ta ɗauki jakar Muhibba da ke gefen kafar Ansar, yayin da ɗayar kuma ta yi musu jagoranci zuwa sashen Gimbiya Turai, giwar sarki, kuma uwar taurari huɗu da ke wannan masarauta. Daga inda yake tsaye a kan bene, hannayensa harɗe, yana kuma nazarin mahaukaciyar matar da ya hango dogarai na kokawar kama ta. Shin wace ce ita? Tambayar da ta yi masa karan tsaye kenan a zuciya. Tarƙa shi. Masu saurare, shin waye Ansar? Ya aka yi Muhibba ta koma zama a wajensu? Me ya faru da ita a masarautar da iyayenta wanda ta ba Ansar labari? Shin za ta cimma burinta na zuwa masarautar ko wani abu zai canza akalar shirinta? Yarima Mahmud ya zo masarautar da wata manufa ba karɓar sarauta ba. Shin mecece manufarsa? Tana da alaƙa da mutuwar matarsa? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.